Mawaƙan ƙasida na dab da shirin cinye gasar motoci da babura da kuma kuɗaɗe. An yi wani gagarumin haɗari a garin birnin Kebbi wanda ya yi sanadiyar mutuwar wasu jami'an tsaro har guda huɗu. Allah ya yi wa jarumin masana'antar Kannywood Umar Yahaya, wanda aka fi sani da Kafi Gwamna, rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa jarumin masana'antar Kannywood Umar Yahaya, wanda aka fi sani da Kafi Gwamna, rasuwa, ya rasu ne a daren jiya. Za a yi jana'izarsa a yau Laraba, wadda ta daidai da 28 ga watan tara shekara 2022 da kimanin ƙarfe 9 na safe. Kafin dai rasuwarsa yana fitowa ne a matsayin uba. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah sa aljanna makoma. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya kyautata ƙarshenmu ya sa mu cika da imani. To kamar dai yadda Hausawa suke cewa, wai ana bikin duniya akan yi na kiyama. A nan kuma Majalisar Sha'irai ta ƙasa ce ta sanya gasar motoci da kuma kekuna da babura da kuma kuɗaɗe sakamakon murnar zagayowar watan Maulidi. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga bakin Aisha Humaira, ga dai bayani daga bakin ita kanta Aisha Humaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa da abokan arziki, barkamu da warhaka, da fatan mun waye gari lafiya. Ina mana barka da shigowa cikin watan Maulidi, wato 1 ga watan Rabiul Awwal. Allah ya kara wa Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. To yau ma fa gani kamar kullun ɗauke da sabuwar gasa da za a ci shi ma manyan kyaututtuka a cikinsa. Guess what? Wannan karan fa gasar ba kamar wanda aka saba ba ne, wannan karan abin na sha'irai ne. Wato Majalisar Sha'irai ta ƙasa ta shirya musabaka ta yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda gasar za ta fara yau ɗin nan 1 ga watan Maulidi zuwa 10 ga wata insha Allahu. Gasar ta fara yau. Akwai cikakken bidiyo game da gasar, ni a nan kawai karin bayani zan yi. Cikakken bidiyon yana nan akan Instagram ina mai suna @AishatulHumaira, wanda za ku ga bayani daga bakin Malam Hafiz Abdallah. Bidiyon yayi nauyin wajen minti 6, ba zan iya ɗora shi a nan lokaci ɗaya ba, shine na ɗora shi akan Instagram ina, domin duk wanda yake da sha'awar shiga gasar sai ya je Instagram ina ya kalli bidiyon domin ya ji ka'idoji da sharuɗan da ake so na shiga wannan gasan domin cin wannan gasa. Sai kuma kyaututtukan da za a ci na wannan gasa, zan lissafo su yanzu nan kamar haka. Na ɗaya da na biyu za su ci kyautar mota, motoci guda biyu kenan. Na uku zuwa na shida za su samu kyautar babura, za su samu mashina guda, daga na uku zuwa na shida za su samu babura guda uku kenan. Sai kuma na bakwai zai samu kyautar kuɗi naira 250,000. Na takwas zai samu naira 200,000, na tara zai samu naira 150,000, na goma zai samu 100,000, na 11 zai samu 70,000, na 12 zai samu 50,000. Daga na 13 zuwa na 20 za su samu kekuna, 13 to 20 za su samu kekuna. Wannan gasar maza da mata duka za su iya shiga, duk wanda yake da ra'ayi, Allah ya ba da sa'a. Aka yi gasa haka kuma ballantana kuma ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san cewar sai inda ƙarfin mu ya kare. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Kada a manta da sunan Instagram din mai suna @AishatulHumaira. Cikakken bayani na daga bakin Malam Hafiz Abdallah. Majalisar Sha'irai ta ƙasa ce ta ɗauki nauyin wannan gasa tare da haɗin gwiwar Malam Sha'aban Sharaɗa. To ina muku fatan alkhairi. Wannan gasa ta fara daga yau, yau ɗin nan 1 ga watan Rabiul Awwal zuwa 10 ga wata idan Allah ya kai mu. Watan boko kuma yau nawa ga wata? Yau 27 September, yau gasar nan ta fara. To ina muku fatan alkhairi kuma ina fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Sai mun ji daga gare ku, sai mun ga bidiyoyin Allah da za a ɗora lambar waya da duk wanda ya gasar nan zai rinka turowa ta can. Ga waɗanda za su shiga gasar a TikTok, duk da dai za su ga bayani a can, amma dai ina ƙara tunatar da su a nan. Bidiyon da ake buƙata a TikTok tsawon shi kada ya ƙasa da minti 3, saboda shine iya limit ɗin bidiyon da iya limit da TikTok yake ɗauka, ina ga shine minti 3. To ba a son dai wannan bidiyon da mutum zai yi saka a TikTok ya yi ƙasa da minti 3, shine ma mataki na farko. Idan bidiyon ka yi ƙasa da minti 3, to baka cikin waɗanda suka ci gasa. Ina muku fata.
Wani gagarumin haɗarin mota da ya faru a jihar Kebbi, wanda ake zargin ya faru ne sakamakon biyo wani mai mota da hukumar kwastam suka yi. Wani bawan Allah da abin ya faru a kan idanunsa ya shaidawa fitaccen marubucin nan na shafin Instagram, wato Garkuwan Arewa, abin da ya gani da idanunsa kamar haka.
Ya ce wallahi muna zaune sai ga motar banki sun yi convoy sai ta lalace yayin da suka tsaya gyara. 'Yan sandan da ke cikin motar suka fita yin fitsari. Bayan sun kammala, 'yan sandan suna dawowa suka shiga motar. Sun tayar da motar kenan sai ga wani ɗan jagwal wanda jami'an hukumar kwastam suka biyo shi. Ya yi ƙoƙarin ya yi overtaking ɗin wata motar tanki, to kawai sai shiga wannan motar bankin. Ya ce haka muna ji muna gani 'yan sandan nan suka riƙa ƙonewa. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya rugo zuwa gurinmu, muka ringa watsa masa ƙasa. Ya ce a gabanmu jami'an hukumar kwastam ɗin suka juya suka tafi, abin babu daɗin gani. Da ya tambaye shi ko zai iya sanin adadin mutanen da suka mutu, ya ce a gabansa dai ya ga 'yan sanda guda huɗu da kuma direban motar bankin, sai kuma ma'aikacin bankin guda ɗaya. Sai kuma wani yaro guda ɗaya wanda shi ma ya dawo daga daji, aka ce masa ya zo ga fura, ya ce sai ya siyo siga. Daga nan shi ma ya faɗa ciki. Wannan bidiyo na ɗauke da abubuwan tashin hankali sosai. Wannan dalili ne sa ba za mu iya wallafa muku wannan faifan bidiyo a nan ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo.